Wato guri ne da ake nika, inda ake ba
kayan abincin yara ne.
And also we have Agric Mechanization Department there. But this side is all for electrical department. The workshops and the classes are to be taken care by IDS project. And at the back, we have the mechanical engineering craft for position at the rear there. So all the equipment, modern equipment, and rehabilitation of the workshop and the class will also be taken care by the IDS project. And we have computer structure there. It's a class, but we are going to convert it into digital computer room, both the renovation and the equipping of the computers, inshallah. You are welcome, sir.
So there is also the second phase of IDS, which they now call BEAR. B A B E A R, BEAR. Is going to start in the next one month. They are coming with their proposal. So after the meeting with their proposal, then we'll bring them to you for you to adopt. We are thinking of maybe divert them to take care of the hostels that are not dilapidated, but they will do the hostels, this one will do, and the other component, the other remaining two, the building and the carpentry that are not taken care of by IDS, then they will be taken care by the BEAR opening project. That's where we are. But the major challenge here, the major challenge here, the major challenge
Ƙungiyar mahauta ta Bebeji tana gaisuwa.
Traveling every day with security. The insecurity is so shocking that whatever they left here is
Gyara ne a gabansa.
Easy for anybody to come and just take it.
Ilimi a gabansa, lafiya a gabansa.
I think they are having I have only two watchmen for now.
Allah taya ma.
So that issue
Kwamishina ya yi bayani da kuma coordinator na Ideas Group na World Bank da shi kansa principal ko na wannan makaranta. Muna gode wa Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya tara ma wannan guri. Mun zo wannan makaranta mai tarihi, Bagauda Technical School. Bagauda Technical School tana ɗaya daga cikin manya-manyan makarantu na sakandare na koyon sana'o'i, wanda a dama mun san guda uku muke da su manya-manya a jihar Kano, wanda kuma sun yaye manya-manyan mutane a wannan ƙasa, har da shugabanmu jagora Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, har da Abba Gida da sauran manya-manyan mutane.
Gama lafiya.
Yau a ce wannan makarantu an wofantar da su, an lalata su, an kori ɗalibai wanda tun da aka kafa wannan makarantu kwana suke yi, su yi karatu da safe, su yi karatu da daddare, su yi tamola, su yi basket, su yi menene na wasanni da yamma. A inda muka san wannan makaranta, cafeteria ɗinta kawai in ka shiga a wancan lokaci, kai ka san ka shiga makaranta mai daraja da abinci mai kyau mai inganci. Yau don mun zagaya, abin babu kyau. Kuma abin bakin ciki, yara suna karatu ana yaye su, yanzu an je an rufe makaranta, an ce su daina kwana a ciki. Makaranta ta zama kawai ta holewa, sai mutane waɗanda yake masu barna ne su aka bari suke shigowa suke barna. To in Allah ya yarda, mun shigo da ƙudurin cewa za mu farfado da duk abin da ya kamata a farfado da shi na karatu a wannan makaranta. Kuma duk wannan gine-gine da suka lalace, da kujeru da tebura da kayan aiki, duka in Allah da za mu samar da su.
Domin yara su dawo su fara karatu. Na ji daɗi matuƙa da na zo na ga shugabanni wakilan wannan group na IDEAS wanda suke daga Bankin Duniya da suka zo domin su ba da gudunmawa. Kusan abin da muka ce za mu yi kaso 100 na gyara makarantar nan, sun ɗauke kaso 60 daga cikinsa. Wannan muna godiya, kuma muna fata wannan project na IDEAS za a yi extending ɗinsa, za a ci gaba da faɗaɗa shi ta yadda dukkan secondary da ma makarantun firamare da suke buƙatar irin wannan tallafi, IDEAS za su shiga kuma za su yi abin da ya kamata domin taimaka gwamnati da al'ummar jihar Kano. Muna gode wa jama'a na wannan yanki saboda haƙuri da kuke da kuma ba da gudunmawa na harkar tsaro. Harkar tsaro kowa ya santa. A muna tabbatar muku cewa muna cikin wannan gyare-gyare da mu da wannan haɗin gwiwa na IDEAS. Haka kuma muna maganganu da jami'an tsaro waɗanda yake za su ci gaba da kawo jami'ai masu uniform da ma wanda ba uniform ba, za su ci gaba da lura da wannan makaranta. Kuma in Allah ya yarda, duk abin da yake ya za a yi a inganta tsaro, za a ci gaba da shi. A ƙara haƙuri, muna nan muna yi, babu dare babu rana, ba ma bacci. Da inda na je sai a ce idan Abba muci muci.
Aiki ne.
Saboda ba bacci. Amma gwanda na mai da ido na muci muci da na je mai bacci
A cuce mu.
kuma a samu matsala a jihar Kano. Ku kuka zaɓe mu, kuma abin da ya sa kuka zaɓe mu, kun yadda za mu iya.
Ba ma zaka fi naman kaza wallahi.
To mu abin da muke so, ku je ku yi bacci, ku huta, ku tashi da lafiya. Mu kuma ku ƙyale mu kar mu bacci domin mu tsare rayukanku da lafiyarku da dukiyoyinku. Mu ma wataran in mun gama wa'adin da Allah ya ɗora a kanmu da alƙawari da amanar da kuka bamu, to mu ma lokaci yayi kuma sai mu shiga mu yi bacci. Amma a wannan lokaci bacci ba namu ba. Muna gode muku, Allah ya saka da alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Abakar, sorry Abakar. Sorry Abakar. Yes, an ɗauka su. An ɗauka.
Shi ne senior master. Sannan waɗannan kujerun da ke lokacin da za a yi.
Nevertheless, we're going to continue providing necessary infrastructures for this.